Tambaya, me yasa suka ce ba ma son annabi? Me yasa? Yanzu aka Kano tana nan a ruɗe, wai malaman sunna su ne maƙiyan annabi. Kawai sai a samu wani ɗan ƙwaya wai yana zanga-zanga akan hanya, wai shi masoyin annabi ne. Ɗan ƙwaya ba. Yana zanga-zanga ana yana billahi lazi sai sayi da na rasulullahi ko duba layin da rai. Wannan masoyin manzo kenan. Wai wace tuhuma suke mana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun san abin da zai kuma ku haushi? Laifin mu na farko shine mun ce annabi mutum ne. In ban da yan izala su da suka ce annabi mutum ne kaman kowa, mutum ne kaman kowa. Ana ramma mu muka ce annabi mutum ne ko Allah ne faɗa? Qul inna ma ana basharun mislukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Aha.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce kul ka faɗa musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me zaka ga musu? Ka ce inna ma ana basharun mithlukum. Kaman yadda kuke mutane ni ma mutum ne irin ku, ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa annabi ya gaya wa mutanen duniya shi ma mutum ne kamar su. Shi ma mutum ne. Wa ya ce annabi ya faɗa? Allah bai san annabi ne shi yasa ya ce wa annabi ka ce musu kai mutum ne. Kai dan bidiya ka fi san Allah, ka fi Allah son annabi shi. Kai dan bidiya. Da aka ce wa annabi ya faɗa, annabin ya faɗa ko bai faɗa ba? A ina muka ga ayar? A cikin Alƙur'ani mai girma. A Ƙur'ani mai girma. Na'am. Da muka ce annabi mutum ne irin ku, abinda muke nufi annabi mutum ne daidai da sauran mutane? Ba abinda muke nufi ba kenan. Ba abinda muke nufi ba kenan. Ai ko sarkin musulmi ba da yake da dogarawansa ba. Ko daidai yake? Ai ko gwamnan jihar ba daidai yake da masu yakwa ɗin nan da suke magana. Ai ba za ka ce liman daidai yake da mamu ba. Me yasa muka sa liman a gaba shi kadai? Saboda wani matsayi da Allah ya bashi. To idan mu ya mu ma wani yana gaban wani, yaya za ku ce wannan maganar da muka faɗa abin da take nufi annabi daidai yake da kowa gama gari? Annabi annabawan ma ba daidai yake da su ba.
To kaga a nan wanda yake cewa, ai na ga wani yayi rubutu yake cewa wai duk hadisin da ya zo da darajar annabi sai mun ce bai inganta ba. Haka ya faɗa. Kuma ba shi kaɗai yake faɗa wannan ba. Duk hadisin kuma da ya zo da maganganu na ƙi ko kuma maganganu marasa daɗi kan annabi sai mu ce ya inganta. Yanzu wannan hadisin ya inganta. Kuma duk wani hadisi da zaka kawo game da darajar manzo Allah, ina ga bai kai wannan hadisin ba. Hadisin nan a cikin shi ne aka bayyana ya je an tara mai annaba ya musu sallah. A cikin hadisin ne aka nuna mishi aljanna ya shiga ya gani, sai da ya shiga fa akwai wani daraja da ya kai wannan. A cikin hadisin ne aka kai shi wa wannan bayan an yi Isra'i da shi, a hadisin ne ya ga mala'iku. A hadisin aka nuna mishi wuta da wa'inda ake musu azaba. A hadisin aka fallanta mai salloli. Duk cikin abin da muke na ibada wacce ta kai ƙarfin sallah? Akwai wani abin da ya kai ƙarfin sallah? Ita kadai ne cikin ibadu da idan ka bar shi kayiwa kayi ridda. Sauran idan ka bar su ana yi maka uzuri. Da mutum zai zo bai azumi ba Ya ƙi yin azumi, in bai inkarin wajabcinta ba, ba a cewa ya yarda. Amma duk wanda ya bar sallah arne ne. A wannan hadisin kuma ya inganta, kuma ba shi kadai ba ne, akwai hadisai da za mu kawo maka fiye da 1000 wanda suka kawo darajar manzo Allah. So muna buƙatar wancan ƙarya? Muna buƙatar wancan yaye duka bar ingantattun hadisan da suka tabbatar da darajar manzo Allah, da koma kana ɗaukan wa'incin shirman, ka ɗauka kana ɗaukan maganganu daga hannun jahilai. To waye ya ce wai ba ma faɗin darajar annabi? Hadisai in sun zo sai to wannan hadisin gashi nan dai, ban ga wani hadisi da za ka min a duniyan ilimi ba da ya kai darajar da ya bayyana darajar annabi irin wannan ba. Kuma ai wannan hadisin ta mi'iraji akwai wanda sun karyata ta yi, ko babu? Ina ƴan iskan ƴan kogon nan da suke cewa wai mutanen Abdul Jabbar da suke shigo cikin wannan rigimar, malaman su bai yarda da wannan hadisin ba, da daman su ba su yarda da cewa an yi mi'iraji da annabi ba, amma sun yarda an yi isra'i da shi. Dan isra'i ita kadai Qur'ani yawa ya ambata, mi'iraji kuma wa hadisi ya ambace shi. To yanzu wannan daraja ce suka kuma rushe ta. Da su yanzu ba tume su da san manzo Allah, kin manzo Allah ba. To sai ce lakin la jalla wa ala, sai dai shi Allah fa radda kaidahum, da suke mamaki, amma fa Allah ya mai musu da kaidin su game da izgilin da suke wa annabi cewa wai ya je sama. Wai kai ne ka ce ka je sama? Ai mun muku lissafin idan za a je sama sai ka shekara 3,500 kafin ka je sama na nawa? Kafin ka je sama na bakwai. Nan muka yi lissafi satin da ya wuce, shekara 3,500 za ka yi. Don daga nan zuwa sama na ɗaya shekara 500. An je da manzan Allah a dare ɗaya an dawo da shi. Wa saddaqa rasulahu, ya gaskata annabinsa. Wa anzala fi zalika alquran, akan haka Allah ya saukar da wa Qur'ani. So wannan ya ishi manzon mu daraja da ya zama da cewa Allah ya tafi da shi sama da gangan jikinsa da ruhinsa, wanda ba wani annabi da aka taba tafiya da shi. Ai muka ce muku ko da aka ce Annabi Musa kalimullah ne, ai bai kai darajar manzo Allah ba. Shi Annabi Musa kalimullah ne, amma ba a nan duniya aka yi magana da shi ba. Ba shi yasa ake ce mai kalimullah ba. Shi ma a nan duniya aka yi aka nan saina da ya nemi ya ga Allah ya yiwu. To amma shi annabi fa ɗaukan shi aka yi aka tafi da shi har fadan Allah, ba wanda ya taɓa zuwa sai manzo Allah. To ga yamu wata daraja kake nema da zaka kalato ka ba wa annabi wanda ya fi wannan ɗin? Gaya min, ka gaya min wata daraja zaka ɗauko. Har ana tantaman ya ga Allah ko bai gan shi ba. Ba na ake tantama ba? A cikin Lu'ulu wal Marjan malamai sun tattauna hadisin. Sahabbai sai da suka samu rudani tsakaninsu, shin annabi ya ga Allah ko bai gani ba? Har ma sai da aka tambayi manzon Allah, annabi ya ce nurun anna ara. To ai haske ne, ya za a gan shi? Amma dai ya ga zatinsa ko? Sai suka ce abin da ake nufi ya ga Allah da ƙahon zuciyarsa ne, amma idansu bai ga Allah ba. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Wato shi Allah gannai ba sa raskansa, sai dai shi ya riski gannai. Shi suka ce to wannan tabbatar da annabi ya ga Allah, to ana da tantama akai, ana dawa tantama akai, amma dai a bashi. Sai suka tsaya a tsaki, sai suka ce to a bashi a matsayi ya ga Allah dawa da kahon zuciyarsa. Shi yasa ya ce wala qadira amin ayati rabbih al-kubra, ai ya ga ayan ubangijinsa mafi girma. To wata daraja zaka kawo kuma ka lafta masa kuma? Annabi yana neman daraja? Ai an gama daraja shi. Da aka komin kyan hadisin da ya in komin kyan wato menene lafazi da aka yi amfani da shi aka yabi annabi, muddan ka ce daga annabin yake kuma bai inganta ba, za mu ce ma ƙarya ne komin kyansa. Saboda bakin muke duba ba, kar ka ce kar ka dangana wa annabi abin da bai tabbata ba. Ko kuma ji abin da kyau? Da aka bakin ake dubawa ba, za mu iya ce maka yayi kyau, amma me bai tabbata daga annabi ba. Shikenan magana ya kare.
Saboda baya bukatan wa? Baya bukatan sai an kalato daraja an bashi, dan shi mai daraja ne. Tuntuni tun fil azal Allah ya darata shi.